Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricant ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Allah wallahi. Kai, kakare ga kura, kai. La ilaha illallah. Ga mai sanda maganin ƙananan ƙwarin daji. Sanda na ɗaya mai murƙa, sanda ɗaya mara murƙa, ga ƙaramin sanda mai kau da ƙarar ƙananan ƙwarin daji.
Muna gabatar muku da Ipcon Boxer Super Oil.
Baƙin mai ne na babura mai ƙafa biyu. Muna da lita ɗaya mai murki, lita ɗaya mara murki.
Ga kuma rabin lita Ipcon Boxer Super mai kawar da ƙarar inji tare da hayaƙi.
Tabbas Ipcon Boxer Super duniya ne.
Baƙin mai ne mai kyau da nagarta.
Bawan Allah, wanne zai sa maka?
Na gamsu, kowanne ma za a iya samu a ciki.
Ipcon Oil duniya ne.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Subscription ya ƙare? Amina? Amina? Tun ɗazu ina kiran ki kin tsaya kin sa abu a kunnenki ba kya ji ba kya komai. Ya aka yi wannan subscription ɗin ya kusa ƙarewa ba ki gaya min ba? Maza kira min Awal. Maza mana!
Har sai mun jira Awal? Ai kafin Awal ya zo an riga da an gama wasa. Kaka Honey shakuruminka. Tun da na samu application ɗin Kaka Global Data na huta da takaicin siyan kati, data, subscription da kuma sauransu. Don haka jira ka gani.
Alhamdulillah. Lallai riƙe wayar taki yayi rana yana da muhimmanci. Ki ci gaba. Domin samun data, katin waya, biyan kuɗin lantarki, kai har da ma API documentation sai ku garzaya.
Kaka Global Data, sauƙi, sauri, cikin aminci.
Ku sauke manhajar Kaka Global a Play Store ko kuma App Store. Sauƙi, sauri, cikin aminci.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan. Yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako haɗama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Ɗauri ba ta halal kamar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na san dukiya kamar sasato. Wai malala ko jini ya ga.
Zafin nema ashe bai kawo samu. Zafin nema wani in ya ɗauka lallai wani zai yada. Zafin nema wani in ya yada wani nan zai yo ɗauka. Zafin nema ta kai in baka da komai ba a barka. Zafin nema ko ka samu nan ne wasu za su soka. Zafin nema ba a san ka idan ba komai a gare ka. Zafin nema wani ce gare ka ko maki na san ka. Zafin nema ashe zafin nema ake nema. Wasu sun samu an sa su gaba ana damu. Zafin nema kyawun gemu a taje shi ya zama wanka mu. Zafin nema yau ana barka Dan baka da shi an ka. Zafin nema. Ko ma waye na ce ko da danginka. Zafin nema. Allah ka ba mu, ka ba mu. Allah yau ga mu zama gatanmu. Ko da a so mu, ko da ma ba a san mu. Allah ya ba mu, gashi ya ba mu, kowa na samu, kowa na bunmu. Zafin nema, zafin nema, nema ne. Zafin nema, zafin nema samu ne. Wasu sun samu, wasu sun rasa, wasu na kai, wasu na can ƙasa. Tsuntsun bisa tocar bisa, wani ya ɗauka, wani ya rasa. Maganar ce yau dai zan fasa. Zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, bai kawo samu. Zafin nema, zafin nema, zafin nema.
A ɗan doka, dakata ka ji. Kuɗi fa mu ba matsalar mu bace. Shi kanshi Sallau kawai wutan ciki yayi ya kasa jira. In ba haka ba da za mu tura mashi kuɗin shi har kuma mu ƙara mashi wani abu ma. Amma yanzu abin da zai faru, ka turo da account lamba in tura maka ɗan wani abu kai a karan kanka ka ɗan riƙe tukuna. Kafin shi kuma Sallau mu ga ya za mu yi da shi da sauran mutanen da suke mana kafar ungulu.
Mu sa 'yan sanda su harbe mana shi kawai tunda ci mutuncin iyayenmu. Yau menene?
Da 'yan sanda fa muke magana, ba da 'yan ta'adda ba. Dama ana biyan 'yan sanda su kashe mutum ne?
Eh, kuma haka ne. Eh, kuma haka ne fa gaskiya ka. Kuma ma harkar kisa ma ba ta mu bace ba ma.
Yanzu ka turo min da account lambar sai in tura maka wani abu. Yawwa, ɗan jika maka hanta kai ma.
Ilu, a fara wannan sabogin da kashe-kashen nan. Ya kamata kuɗin nan nima ka bani sun ɗan riƙe su a hannuna, ɗan ji ɗumin su nima a hannuna.
Rabe, baka yarda da ni ba ne shine sai na baka kuɗi ka riƙe a hannunka? Ni a hannuna gudu za su yi?
Ba magana bai ji da kai ba ne. Tun da muka to daga can fa kuɗin nan suke a hannunka. Ni ma so nake na riƙe yanzu yanda mutum yake ji idan ya riƙe kuɗi masu yawa irin wa'annan.
Rabe, kuɗin nan a guri na gudu za su yi ne? Da kake ta wani rawan jiki kamar baka taɓa riƙe kuɗi ba. Kuɗin nan fa mun taɓa riƙe su a baya.
Da Allah malam dakata. Wancan kuɗin da muka riƙe ba su kai yawan wa'annan ba. A'a, ni ma riƙe mana ji irin yadda mai kuɗi yake ji da ya riƙe kuɗi da yawa irin wannan.
Wai, Rabe, me kake nufi ne?
Tun da ka riƙo kuɗin daga can zuwa nan gurin, ya kamata ni ma yanzu riƙe daga nan zuwa inda za mu je.
Oh, to na gano ka, yanzu na gano ka. Ni kai baka yarda da ni in riƙe kuɗi ba, amma ni da yake shashasha ne ni kuma sai in baka kuɗin kai ka riƙe ko?
Elo, kar a riƙe ɗin, amma mu raba kowa a bashi nashi, kowa ya riƙe nashi a jikinsa, ya ji yadda yake ji, ya ji numfashin abinsa.
Na ji za a raba, amma sai mun ƙarasa gida. Ka san dai ba zan ciro kuɗi akan titi wani ya gani ya biyo mu ba.
Wannan gaskiya ne, na yarda da haka, amma ka tabbatar muna zuwa gida, muna ƙarasawa a raba kowa a bashi nashi.
Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Ɗauri ba ta halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato.
Yanzu ka ga wannan takardun na wani fili ne. Ka yi addu'a filin nan ciniki ya faɗa. Kai ma ka fita da fitar ka.
Assalamu alaikum.
Allah da sai cinikin nan yayi.
A'a. To ai yanzu nake cikiyar ku.
Muna nan lafiya, muna hanya.
To alhamdulillah.
A Sammani, ba wani dogon zance muka zo ba Sammani, zuwa muka yi kai mana wani aiki a gurguje.
Kuma Sammani kai tsaye ba oga ba komai.
Sammani ba sunanka ba ne, shi aka raɗa maka. Magana oga kuma babu ita yanzu domin ungulu ta koma gidanta na tsamiya.
Yanzu Sammani kai baka ga alama ba, babu wani alama da ka gani a tattare da mu?
Ai ina ga cewa sai ka masa flashin zai gane.
A Sammani, yanzu biyayya tsakaninmu da kai wai mu maka biyayya ya ƙare.
Babu.
Sai dai kai kai mana ba. Idan kai mana biyayya kuma mu ci gaba da yi maka Yayyafin kuɗi.
Yayyafin alheri.
Wataƙila ma mu saba hannun jari a cikin wannan rumfar taka.
Ko kuma a'a, za ma mu iya bashi wasu kuɗaɗen ya dinga juya mana, in ya so duk wata wata yana ba da wani abu. In mun ga dama kuma ban masa arziki, ai ya ci uban na da.
Ikon Allah, a ina kuka samu kuɗi ne haka? Yanzu kuka bi hanyar nan fa kuna warin talauci.
Yanzu kuma sai ga mu mun dawo a wadace da arzikinmu. Kai kuma kana nan kana zaune kana zaman jiran tsammani, ƙila wa ƙala.
Yanzu me kuke so ne muku me?
Yawwa ɗan birni, abin da muke so shine a can a Tunga a ƙauyenmu akwai mutanen da suka yi ƙaran iyayenmu wajen 'yan sanda, kuma ana nema a ci musu mutunci akan kuɗin da bai taka kara ya karya ba. Shine muke so a cikin wannan dalolin a tura musu. Duk wanda yake niyan ci mana mutunci a Tunga ya shiga taitayin shi, saboda 'yan sanda sun turo mana da account number, muke so mu tura musu da kuɗin mu so mu sallaman su kafin mu sallami sauran mutane.
To yanzu abin da za a yi, mu je a canja dalar ta koma naira, in ya so sai a tura musu.
A'a, a'a, a'a. Dala muke so a tura musu. Duk wanda yake Tunga ya gano cewa mu yanzu da dala ma muke hada-hada ba naira ba. Kowa ya ga dalar muraran muraran su ga dalar.
Eh, da son samu ne a yi hakan, saboda so muke labari ya zagaye Tunga ko ina da ina, a ji labarin cewa yanzu mun fi ƙarfin amfani da naira sai dala.
Eh, gaskiya ne. To ai yanzu wanda za a tura kuɗin idan fa ba shi da akawun ɗin dala, ai ba zai yiwu ba.
To mu je a yi canji.
Rike rike wannan.
Mu je.
Biyayya ya fara eh. A biyayya ya fara.
Ina zuwa.
Zo mana Sammani, zo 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 zo. Juya min takalman nan. Juya min.
Ajiye naka kame da mu makwata.
A sai yanzu mun fi ƙarfin hawa a daidaita sahu. Tare mana da motanka.
Mu je, ku to ku to.
Tare mana da motanka mu je.
Ikon Allah.
Dole ka rinka wa masu kuɗi biyayya, Sammani.
Ai sai ki zo mu tafi. Tunda an yi walƙiya an gani mijin naki ba shi da wata mamora, kuma an gama gane shi ba shi da komai.
Tunda an ci moriyar ganga ba.
Me kika ce? Na ce me kika ce?
Ba komai. A ɗan ba su lokaci kaɗan baba. Ni na san arzikinsu yana nan, ba su talauce ba. Tunda dai arzikin nasu ake bi.
To bari in gaya miki, ko dawowa garin nan yayi ba ke ba zama sake zama da shi. Tunda ba shi da wata mamora.
Ni fa wannan hukuncin ban ce fa ba zan iya zama da shi ba baba, amma an riga an yanke min hukunci, an ari bakina, an ci min albasa.
An ari bakin naki. Ke har kina da wani baki da zaki ci albasa da shi wanda ba namu ba? Idan na ƙara jin kalma ɗaya ta fito daga bakinki, zaki ga yadda zan daki. Shige mu tafi. Ki shige na ce mu tafi. Ana ta ɗawainiya da wahala a kanku, amma ku kuna nan kuna mutane.
Alhaji, Alhaji barka da fitowa. Barka da fitowa. Lafiya kalau Alhaji. Wallahi lafiya kalau Alhaji.
Ya me labari, ko dai lalita crypto ta yi ƙasa ne?
Wallahi Alhaji, ai kasuwar ce kwana biyu ta yi la'asar. Wata downtrend take yi Alhaji.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Ya Samani? Ya hidimomin? Ai sannu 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 sannu.
Garba. Barka da.
Lalaci. Ya aiki. Ana na ta ɗan bin ƴar ƙaramar riba ko? Ai babu komai, a hankali hankali insha Allah komai zai haɓaka. Usman mai crypto kake ko crypto? Yaya rayuwa? Babu komai kaji? A ci gaba da biyayya, wata rana sai labari.
To, rayuwa alhamdulillah.
Yawwa.
To. A ka san ita rayuwa haka take zuwa, kowa da irin ƙaddararsa. Wani za ka ga sai ya raɓi wani yake tashi. Wani kuma za ka ga haka za ka ga yana ta kama kama dai a waya. Shi ma da haka yake tashi. Wani kuma sai ya ɗan yi kalace kalace da kaɗan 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 dai har a samu abin da ake so, kaman kai Garba. Haka Allah yake abin shi. Wani kuma za ka ga tashi guda Allah ya tattaro ya haɗa masa lokaci guda ya basa arziki sun yi bum.
Alhamdulillah, kamar mu kenan. Kamar irin mu kenan, wannan misalin da mu yake.
Yawwa, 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 abi. Ikon Allah, ikon gaske. To,
Da yake ku dai abun mamaki baya karewa daga gare ku. Me ke tafi da ku?
A wasu 'yan canjin daloli muke so za a mana, to babu wanda hankalin mai tashi zuwa kansa a kai tsaye sai kai, saboda ko babu komai za ka ɗan ƙaru daga cikin arzikin da Allah ya mana. Tunda cewa a baya an yi zama na mutunci, ka so mu da ƙaruwa, duk da cewa dai daga baya hasada ya ɗan soma giftawa a ciki. Yawwa, ke so dai za a canza mana wannan kuɗin.
Kai, Ilu, ya haka? Me kun ka ba da kuɗin gaba ki ɗaya canja mana sunan da zai ga girman arzikin ya firgita shi ka bashi yan kaɗan kuma?
Baka da hankali. In muka canza kuɗin nan zuwa naira sai sun cika buhu a rinƙa ganin mu muna yawo da kuɗi a gari.
Haka ne, haka ne.
Waɗanda za a canza mana, Garba.
Gaskiya dai ba ku rabuwa da abin mamaki. Yanzu ni Alai Garba daloli 3 kacal wannan sai su ta min da hankali. Usman, karɓi nan. Ka je ka canja musu. A can wurin ku.
Ba a raina riba, ba a raina riba Garba, mara raina kaɗan ɓarawo.
Allah ya kyauta.
Alhaji, wannan abun da kai fa alamu ne na girman kai.
Allah ya kyauta.
Ka rena mu kenan, mu ka rena abin da muka kawo maka. Ha? Kuma kai bari ka jin gaya maka. Ba wani mutum da zai canja mana kuɗi sai dai kafan mu kafarsa, mu ba a tafiya da kuɗin mu. Mu je.
Amma dai kun san ba cutar ku za a yi ba dai ko?
Mu je dai.
Kuma dai ya ne mu je.
Shiga mu je.
Yawa Sammani.
Bar kallon samu wani ka bai samu ma, muddin in ka haɗa da ci da zafin nema.
Hada.
Wayo in yayi yawa yakan zamanto wauta.
Yawwa. Tsaya ku tsaya ku tsaya. Ina Sallau ka ce sunanka ko?
Yallaɓai. Yanzu yallaɓai ni kamar sunan yallaɓai.
To, sunan mahaifina ne da kai da ba zan manta ba? Don't play with me. Don't play here.
Yallaɓai ko ma dai mene yallaɓai. Ni ne kawai bura ko a bani kuɗi na ko shi a fitar mu da kuɗi na kawai.
Maganar da ake so a yi kenan. Sallau, abin da nake so na tunatar da kai shine, shi fa mutumin ƙauye da zumunci aka san shi. Kada ya zo akan wasu 'yan kuɗi ƙalilan ka ƙi yadda a zo a sasanta a garin nan, sai an je ofishinmu. Kai ka lalata dangantakarka da mutane, kai kuma ɗan kasuwa ne. Za a dinga gudunka, za a dinga tsoron mu'amala da kai. Wannan dalilin yasa ni ma nake so a tsaya a nan a sulhunta, kamar yadda ake cewa ai sulhu alkhairi ne.
Kaga yallaɓai. Me kawo magana duka? Ai tun da na nemo ku gani ne kuɗin na ba su ta maslaha ba shi sa na nemo ku.
Sallau, waɗannan mutanen baka fahimce su ba ne. Ni an haɗa ni da su a waya na fahimce su. Kuma a yadda na fahimce su, kuɗi fa ba matsalar su ba ne. Da za ka yi haƙuri a yi sulhu a nan, kuɗinka za su fito Sallau. Wannan dalili yasa nake so a yi muku sulhu a nan, saboda ni na san za su baka kuɗinka.
Ina ganin fa yaran nan sun turo da wani abu.
Ni ma na ga alama haka.
Kawai ni yanzu ina so a gaya mun yaushe za a ban kuɗi na kuma ta yaya za a ban kuɗi na. Yaushe a samun lokaci. Haba haba dan Allah, haba dan Allah.
Ka ɗan ba mu ɗan lokaci ƙanƙani, insha Allah za a ba kuɗinka. In ba a baka ba, duk abin da ga dama ka ɗauka.
Ƙanƙani lokacin ƙanƙani.
Shi kenan magana ta ƙare. Tunda ka ji har sun faɗi wannan maganar kuma da mu a ciki, na tabbata za su baka kuɗinka.
Ƙaramin lokaci? To ƙaramin lokaci zuwa yaushe? Ni gwanda a sa lokaci kawai in sani.
Ku gaya musu su fa biya bawan Allah nan kuɗinsa. Za su biya ka kuɗinka Sallau.
Kai ku dakata fa, kar ai wasa ba dariya. Tun da muka taho ɗazu nake tunanin a ina kuka samu wannan kuɗin naku. Dan Allah ku gaya min a ina ne.
Kai, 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 Sammani. Wai har yanzu kai jikinka da hankalinka da tunaninka bai baka ya kamata a ce ka daina kiranmu da sunanmu ba?
Ai dan ya ga cewa ya tuko ma cikin mota ne, shi yasa kullum renin nashi ƙara yake ƙara haɓaka akan mu, saboda baka da kunya.
Rabe, ka san me zai faru ne ma? Daga nan muna tashi kai tsaye mu wuce gurin da ake sayar da sababbin motoci, mu je mu ɓare su a leda. Na san daga lokacin za a fi mutunta mu da daraja mu a idon jama'a.
Gaskiya haka ne.
Ku ga, dan Allah ku yi haƙuri. In dai akan wannan ne insha Allahu ba zan sake ba. Ni kun san ni da kuɗi ne, soyayya ce mai ƙarfi.
Rabe?
Yaya?
Baba ne yake kira na.
Amsa? Yanzu ai kowa ya amsa waya yanzu.
Alhaji Ilu,
Au, ofisa kai ne kenan.
Eh Alhaji, ni ne. Dama maganar kuɗin bawan Allah nan ne. Yaushe ne kuke so ku biya ni?
A kaga ba wai kuɗin shi ba ne ba mu da shi. Muna da kuɗin shi saboda mu ba ma riƙe hakkin mutane, za mu ba shi kuɗin shi. Amma abin da nake so shi ne, kamar yadda ya wahal da iyayenmu, sannan ya nemi ya taɓa mutuncinmu a tunga, shi ne muke so mu koya mishi hankali saboda 'yan baya ma su shiga taitayinsu.
Ka ji ko? Allahu akbar. Duniya labari. Ai yana da kyau dama a san darajar mu da kiman mu.
Ina jin ka alhajin Allah.
Saboda haka abin da nake so shine ku kama shi, ku tafi da shi, ku kai shi inda yake so a kai iyayenmu. Ku kulle shi sai ya kwana 3, ranar da zai fita in ya so sai mu sallame shi mu ba shi kuɗin shi.
To da wani laifi za mu kama shi? Bayan mu da aka san mu da kula da doka, sannan kuma sai a zo a ci mu a cikin irin wannan.
Dakata, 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 saurare ni ɗan doka. Daga ranar da kuka kama shi har ranar da za ku sake shi, kwana 3 da zai yi, kowane safiya za mu tura maka 50,000 ka cika ji. Bayan shi akwai Alhaji Dangana, shi ma ku haɗa da shi duk ku rufe su. Bayan nan ma idan kuma mun yi tunanin akwai wanda ya kamata a ɗan kakkama su ma duka a ɗayan daidaita musu sau, za mu kira ka a waya.
A cikinku wa ya kira ofis?
A gaskiya labai ba wanda ya kai rahoto ofis, muna patrol ne ya je to da mu.
Very good. Abin da nake so da ku, ku za ku iya tafiya.
Za mu tafi? Mu tafi ko?
Warai ku to Allah saka. Idan buƙatar neman ku ta zo za mu neme ku.
Ba komai, ba komai. Alhamdulillah.
Ya za su tafi?
Aiki kake so ka koya min?
Ha ba Allah bai. Ni gaskiya ban gano tsarin ba. Ya za a yi lokaci ɗaya labai ka juya hannu agogo baya. Kuma sannan ba wani magana da aka yi ta azo gani. Ko su tafi. Wani azalunci ne. Dan an baka wani abu ko an ci ma alƙawarin abu sai ka danna haƙina ka cinye haƙina.
Ɗan sanda kake cewa azzalimi? Ɗan sanda kake cewa kai ku kama mishi. Wani irin sakarci ne wannan? Ni kake cewa azzalimi? Easy.
Sa.
Mu zai nuna wannan harin mu zai sakarci?
Sa. Wallahi shegen gudu ne da shi ya ƙi kamuwa wallahi.
Ɗan kai da tun da muka ga hannun agogo ya juya mun san akwai wani motsi. Saboda haka ranka daɗe mu ma ya kamata mu ɗan ji wani labari.
Ba gari. Ku da yanzu abin da kun san dai ni ba cinye duba ne. Mu ɗan zaga cikin garin nan a ɗan ga motsin mu nan da can mu zo saboda aikin mu har yanzu bai kammala ba. Na gode.
Ilu, kun san fa ba zan ja motar nan mu tafi ba. Har sai kun gaya min ya akai kuke samun kuɗi.
Kai, ashe ba ka da kunya? Wa ya gaya maka ana tambayar mai kuɗi inda ya samu kuɗi? Wa ya gaya maka ana tambayar mai kuɗi sana'arsa?
Ilu, Allah ka dinga gyara kalamanka. Tun ina maka wannan gyaran, masu kuɗi biyu daban take ɗaya, masu kuɗi ba mai kuɗi mutum ɗaya ba.
To ai gani ne lokacin da na samu nawa kuɗin muna tare da ku, ban ɓoye muku komai ba. Har gurin da nake sana'a na ja ku na je na kai ku kun gani, ko ba haka ba ne?
Kai, arziki da Allah ya mana ba arziki ne irin naka cikin cokali ko cikin kofi ba, kaji ko? Dukiya ce wacce Allah yake ba wa bayinsa zaɓaɓɓu lokacin da ya ga dama. Don haka Allah ya ba mu kuɗi ne fiye da tunaninka, fiye da tunanin duk wani mai tunani a irinka. Ka kiyaye.
To shikenan. Yanzu ina zan kai ku?
Ina ga Rabe, ya kamata ya kai mu wajen sayar da sababbin motoci da za mu je mu siyo motoci masu kyau saboda mutuncin mai dawo.
A'a, ni ina tunanin kami wannan yanzu a bari abin nan ya ƙara yawa tukunna.
A to yanzu me abin yi kenan?
Ka bari kawai sai mun faka yawa. Kai, Samani, kai mu gida.
A mun daɗe ba mu ci abinci mai daɗi mai kyau ba. A kai, kai mu gurin abincin 'yan gayu wanda za mu samu abinci mai kyau na gani na faɗa.
An gama. Akwai abinci mai kyau irin na wajen sayarwa na gefen hanya.
Kai, lalla gafara can. Inda ya fi ko ina tsada a garin nan.
Masu yin kala kala.
An gama.
Mu je.
An gama uga.
Sannun ku da zuwa.
Ke ko uwar tuwo, manyan mutane sun zo gurin ku cin abinci, maimakon ki fito mana da ki zo ki ji me muke buƙata. Kawai kya zo mana da wata zungure da takarda da dogon rubutu, me za mu yi da takardar ki?
To a birnin da zo yana mana, ai zaman ƙaryar da ake abin ni kenan. In banda haka me haɗa mu da takarda mu? To ke jika sarauniyar Ingila ko? Mun san turanci ne?
Ba haka ba ne. Wannan takardar da kuka gani, sunan abincin ne gaba ɗaya a rubuce. Idan kuka karanta sai ku faɗa mata wanda kuke so sai ta kawo muku shi.
A to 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 yarinya, a ya haƙuri, ya haƙuri, afuwa.
Abubuwan fa, ai ba mu san abin naku a turance yake ba ai. Samani, karanta mata, karanta mata.
Ya ne?
A yi tsakanina da kure ba ɓoye ɓoye ba ƙarya. Kun ga nan? Gaskiya wannan turancin ni ba zan iya gane shi ba. Ni abin da na gane a nan kawai doya da shinkafa. Kin ga karanta musu su faɗa abin da suke so kawai sai ki kawo musu.
A'a, bar takardar ki kawai. Ka mana ko abin da ya fi komai tsada a cikin abincinku.
Eh.
Ki kawo mana kamar kala uku, da naman saniya, da naman rago, haɗo da naman kaza, da farfesu dai kala daban-daban, da lemu masu sanyi da ruwa komai da komai.
Eh. Eh, ni ma haka.
Kai ma naka kala uku kenan ko?
Yayi daidai haka, jimlatan a kawo su. Kai ba?
Ni a kawo min abin da na fi sani na fi ganewa da shi, shinkafa.
Kuske.
Irin amma ba smart.
Ok, to yanzu za ku samu.
Eh.
Ah, kai, Allah mai iko.
Ana zaman ƙarya a birni.
Wai, wai, wai.
Ilu.
Yanzu haka maganan da nake yi maka, zancen da nake kai shine Sallau ya gudu ya ɓuya saboda 'yan sanda suna nan suna neman shi. Kaga irin shi ai. Kaga shi bai kama iyayen nasu ba, gashi nan shi ana neman shi a kama shi kuma akan kuɗinsa ya je ya biye wa maganganun mutane da zigin mutane. Kaga ga irin ta nan ai. Yanzu haka shi ma Alhaji Dangana na ga motan 'yan sanda a cikin anguwansu.
Musa, dan Allah dan Annabi da gaske kake maganan nan koko dai roman baka kawai kake mun?
Ai sai kuma ka yi. Na faɗa maka zancen nan fa bata ƙare musu ba fa. Kawai bari in gaya maka abubuwan da kake gani suna faruwa iya taku ne kawai.
Ka ce Allah ya taimake ni. Dan har na shirya da rashin mutuncin da zan musu. Suna dawowa in je in afka musu wallahi musu rashin mummunan rashin mutunci zan musu.
Ai ko da ka tafka ganganci bari in gaya maka. Kana ji na? Amma ni fa yanzu fa hakan ta mun kyau ba.
Allah.
Allah saboda soyayya ta za ta dawo ni da yar Madin the best.
Ai kai ni mamaki kake bani ma wallahi, ni ban san me ka gano a wajen wannan katuwar ba. Kowa dai na neman kalarsa amma kai ni ban san me ka gano ba.
Ni na ga abin da na gani, a banni ya kashe ni, a banni da kayana.
Ha. Sunan wani mawaƙi Tabule.
Eh ba komai.
Wannan shirin da kuke kallo kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
E3 data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data a kan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 data.
Makan yi zaba ta yi E3 data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 data.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan, su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne ba.
A to, mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana, har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a kan.
Ha. Kuɗi sun shiga, yalla bai.
Abokina, da Allah ya aka yaka.
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga banguna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa Egg Jam da Neko da kuma TV subscription.
Zara Soft Data lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zarasoft sannan ku saida wa customers ɗin.
Muna gabatar muku da Ifcon Tricer Lubricant, baƙin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ifcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya aunu, Ifcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kai, kai Rabi, anya abincin nan zai ciwu kuwa?
Ai ni kaina abin da nake gani kenan.
Ku gwada mana, ga ku gashi. Ai gani ya korji.
Allah samani.
Allah wallahi.
Samani, ka tabbatar harkokin nan za su ci gaba da ɗorewa a haka, ka ji ko?
Insha Allah. Da hannu biyu kake ce kace kana ɗiban kara.
Kai wanne daga guda wani ne naka a ciki da musan inda muka hari?
A ni ina nan.
Masu kuɗi suna morewa. Ai babu da ya kuma a arziki irin ka tafi nan ka tafi nan shine arziki ya. Elu.
Abi?
Daɗi na binne.
Ba kaɗan ba, Rabi.
Inna lillahi, waɗannan me ya kawo su gidana? Me ya kawo waɗannan kuma?
La Alhaji.
Yi shiru dan karama, so nan.
To ni ina ruwana da su.
Ba za ki rufa mutane baki ba ne sai kin ja mutane surutu?
To ni ina ruwana da su.
Ban gane ina ruwanki. Ba kya ganin mutane tunda kika ga ina ɗan laɓa-laɓa a ƙofar gida ake san gari ba lafiya.
To menene ya samu garin, kai ma haka za ka dinga ce mini?
Ba za ki shiru ba, yana bugi bakin ki.
To ya za a ce na ga masoyina a ce ba zan mai magana ba, so ne fa. Ni kuma waye ga ina maka magana oh.
Yanzu ba za ki yi wa mutane shirin ba kenan ko? Alhamdulillah. Ki yi haƙuri masoyiyata. Kin san dai ina son ki. Kin ji ko? Kin san babu abin da zai sa in ganki in guje ki in banda na ga waɗannan.
To sata kai 'yan doka suke neman ka.
Wato ke dai na lura tsakaninki da hankali tazara tana da yawa. Ki ba abin da zaki sakin mutane hauka? Ina zaki? Ina zaki? Haba Jummala. Haƙuri mana Jummala. Kin san dai ina son ki Jummala. Kin san ina son ki.
Kin san ina son ki jin.
To alhamdulillah. Yanzu haka kana gida? To haka ake so, an yi nasara kenan. Amma baba, zuwa anjima akwai wani hasafi da za mu yi, idan muka gama wannan kasafin insha Allah zan an tayo muku kuɗi masu yawa a ci gaba daga inda aka tsaya. Magana tattali babu. Eh, an mura da komai. Komai ya yanzu. Ai harka cikin nishaɗi baba. To shikenan. To na gode baba.
A'a, a'a, a'a Saude, a'a Saude, da Allah tsaya da Allah. Ban gane wai ya ci saki a gaba ku koma gida ba. Saude, na ga alama wannan baban nan naki da shi da sauran mutanen tun gabas gama yin laushi ba. Amma babu damuwa, za mu samu lokaci na musamman mu zo mu gama niƙa su sai sun yi tubus. Kar ki damu tawan, na san yadda zan ƙare da baban naki. Ha?
Kun zo kun banna ciki, kun zo na sai waya ku. Zo mu je mu hau mota mu.
Ina zuwa da Allah. Ina zuwa da Allah.
Alhaji.
Ya ake ciki? Ka aikata abin da aka ce ka yi?
Eh, ai har ma mun sake su sun kama gabansu. Ai aiki da cikawa ne.
Ba wannan ba, na san da wannan. Ya ake ciki wa ganin waɗancan mutanen?
A'a, ai shi ɗin ya gudu. Kuma da alamu fa ya firgita ne ya ji labarin muna neman sa shi Alhaji Dangana don mun je gidansa. Shi kuma wannan mun yi iya ƙoƙarinmu bai shigo hannunmu ba, to shi ɗin ma ya gane cewa muna neman sa ne. Duk abin da aka ce ai an yi.
Amma dai ya gudun da gaske, sannan kuma mutanen gari sun tabbatar cewa eh ya sha da ƙafan zane da ƙyar.
Can kawai.
Ƙwarai kuwa, ai sun gudu ne sun nemi mafaka. Garin fa kun firgita kowa. Saboda hakan ya nuna cewa fa kuna da capacity.
Yawwa, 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 to mu ko iya haka aka tsaya, saƙonmu ya isa inda muke so ya isa. Dama kawai so muke mutanen Tunga su gane cewa mu ba ƙananan mutane ba ne.
Eh, to ai hakan aka yi. To dama ka san Alhaji, a so nake na ɗan yi tuni akan wancan al'amarin?
A'a, na sani ai, na sani, na san duk wanda ya sai rariya ai dole za ta zub da ruwa. Na san dole dama akwai hakkinku. Tunda kun riga kun aikata abin da muka ce ku aikata, dole ne za a aiko maka da wani abu. Gobe da safe za a tura maka wani abu. Shi kuma zuwa jibi za mu duba mu gani idan ya yi mubaya'a, shi ma za mu tura masa hakkinsa. Ai ba ma cin hakkin mutane.
To shikenan, nagode, nagode fa.
Mun gode.
Na ji wani ɓangaren amma ban ji wani ɓangaren ba. Me yake faruwa ne?
Alhaji Dangana da kafin shi ya sha.
Allah!
Ina gaya maka
Mafi mafi.
Mu je mu hau mota.
a hauka ake tafi.
Je ba da
A kawai ka buga mu wannan hannun naka kamar katako.
Haba Alhaji, ai na ɗauka min yi handin oba. Cin da abin da kake so a kansu, wurin da kake so a kansu ai ka cika shi. Can kuma inda suke aiki an riga da an kore su. Shi kuma Sallau na tabbatar da cewa sai ya ci mutuncin iyayensu. To da haka menene abin damun kanka? Ni wallahi ka daina damun kanka tunda burinka ya cika a kansu, kawai ka ƙyale su. Kuma kaga yanzu kaf garin nan, kaf cikar garin nan kowa ya san da cewa kuɗin su ya ƙare, don haka ta ƙare musu. Don haka ni wallahi burinka ya cika, kawai ka ƙyale su.
Ka gama? To ni burina bai cika ba, kuma ba zai cika ba in ba na ci mutuncinsu ba. Wai ka san me ya faru yanzu? Yanzun nan fa ina zuwa gidana, na ga 'yan sanda a daidai ƙofar gidana. Me ya haɗa ni da 'yan sanda? Wa ke gare ni da zai jawo min rikici da 'yan sanda? In ba waɗannan 'yan iskan yaran ne za su je su yi mana wani gwanzugulu su sa a zo har gida a tuzata. Na da sauran yaƙi wallahi, na rantse da Allah.
Haba Alhaji, ni wallahi ka bani mamaki. Da girman kake jin tsoron 'yan sanda? Ai da ka gan su kamata ya ka je wajen su ka tambaye su me ya faru.
Eh?
Lafiya na gan ku a ƙofar gidana? Su fa 'yan sanda da doka suke aiki. Ba za su taɓa kama mutum ba tare da sun kama shi da wani laifin da ake tuhumarsa ya yi ba. Don haka Alhaji, ka daina lissafe-lissafen nan, burinka ya gama cika a kansu.
Ɗan boko, wallahi tallahi burina bai cika a kansu ba.
Na'am.
Tunda su har yanzu suna da buri a kaina tunda suka fara cuno min 'yan sanda. Ni binnin nake son in je in zaƙulo su. Fata na su dawo ƙauyen nan su shiga halin ƙaƙa na kayi. Ya zama yadda za su ci abinci ma ba su da hanya. Ba su abin ni? Abin ni? Wallahi ƙarya ne. Yadda birnin nan take da hanyoyin arziki, in Allah ya taimake su yanzu sai ga sun buɗe wata ƙofar kaga kuɗi faca-faca suna dawowa garin nan. Kai ka san babu wanda za su wulaƙanta in ba ni ba. Abin da za su yi min sai ya fi wanda aka yi min a baya. Kaga jakata a shirye na fito, ka shirya yanzu mu tafi birni ni da kai idan kana da lokaci. In kuma baka da lokaci, to ni ka rubuta mana adireshin da in na shiga birni zan neme su. Amma sai sun dawo garin nan wallahi. Yadda zan yi su dawo sai sun dawo ba su da ko kwabo. Ni kuma in ci gaba da cin kutumar ubansu.
Alhaji, me ya zafi haka? Mutanen nan ba mun riga da mun ci su da yaƙi. Yarinyar nan ma da suka yi maka kwacenta, already ta riga ta dawo hannunka. Ha ba Alhaji, yaƙin nan da ya isa haka. Abin mutanen nan su huta mana.
Ɗan boko, kana da lokacin tafiya Gomben nan mu tafi tare, ko ka gaji da samun ɗan taro sisin da nake tsakura ina baka? Ko a'a ni yanzu in tafiya ta kai in baka a nan ɗin baƙar yunwa da yawo da takardu da bokon banza, tun da bokon da bata ba da kuɗi. Wanne kake so a yi?
Ni I'm confused, I'm confused, I'm confused.
Ni ba Usman ne ya san inda suke?
Allah mai iko. Allah abun godiya Rabi.
Ka dai a hankali a hankali dai.
Allah abun godiya.
Wanda da ke bata isa ne haka?
Gaskiya dai, kura shi, kura shi, caka shi.
Kai, ko ina ka je na ka sammani?
To mun yi zirga-zirga mun gaji. Ya kamata mu shiga cikin ɗan samun ɗan sarara.
A ina za ka sarara? Kai Sammani, kaga ɗan zirga-zirgan da kai da mu Allah ya saka maka da alheri. Ga wannan, ka zuba mai, kawai ka tafi sai mun neme ka.
Yanzu kawai da tafi?
Kwarai kuwa, muna ɗan lissafe lissafe ne namu na masu kuɗi. Kaga babu buƙatar ka a ciki kenan.
Sai zuwa goben kun fito?
A'a, goben ma fa babu tabbacin za mu fito. Saboda wannan ranar da ake yi, dole za mu samu mu ɗan samu nutsuwa da kyau. AC ya ɗan buge mu, mu samu mu sarara. A abinci ma in mun ji yunwa, yawwa za ka koya mana yadda ake sayan abinci a yanar gizo. Ka fahimta? In ya so mai da labari sai ya kawo mana.
A'a, ai ba na so ku sha wahala. Duk abin da kuke so ku gaya min, ni zan yi ƙoƙari na ga na siyo muku ko menene na kawo muku shi har gida, har inda kuke.
Babu damuwa.
Daɗi na da kai. Akwai kyautata masu arziki. Insha Allah.
Kuma roƙon da nake muku dan Allah dan Annabi. Duk wuya duk daɗi in dai za ku sayi mota dan Allah ku je da ni. Dan wannan kayi na yi din da ake yi a dan samu wani abu. To ni ma na dan samu a sa aljihuna. Kun san harkar nema in ta zo wallahi sai da takalmi na nake in sa kafata in zan samu.
Kar ka damu Sammani. Duk abin da za a yi insha Allahu za a yi da kai.
Da kai za a yi.
Ai kana da biyayya, mu kuma masu kuɗi. In dai ana mana biyayya to mu kuma ba mu da ruwa za mu bayar.
Da alheri.
Yalla.
Ba da.
Yalla.
Kulle kulle kulle. Kulle ƙofar nan ina. Ka tabbatar ka kulle mu kullun ya zo hannunmu.
Na mai iko. Mun fita daga gidan nan a matsayin talakawa, yanzu kuma gashi nan mun dawo a matsayin attajirai masu kuɗi mawadata.
Alhazai masu dala. Wato Ilo, ina ganin a yanayin rufin asirin da Allah ya yi mana yanzu, to fa mun fi ƙarfin zama a cikin wannan gidan mai kama da akurki. Ya kamata a ce mu nemi gida da ya fi wannan da za mu kama, domin sararawar da muke so mu yi idan muka ce a nan ne ba za mu sarara sosai ba.
Rabi, idan muka ci za mu gina gida irin gidan da muke so mu gina a garin nan, to abin da za su rage a cikin kuɗin da muke da shi To ba su taka kara sun karya ba. Ba za ma su ishe mu mu fantama irin fantama da muke so ba. Idan ma kuɗin sun ragu kenan. Kuma kaga duk tsiya ba za mu sake da mu koma cikin talauci.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Ba za mu koma cikin talauci ba. Duk yadda za mu yi, mu yi rigakafi wa talauci sai mun yi.
Ilu, ni ban ma je wannan tunanin naka ba. Ni abin da nake nufi shine mu sake kama gida haya amma tangame ne mai fankama fankaman AC ɗin nan mai kyan gaske. Sannan mu samu ɗan kududdufin nan na zamani a bayan gida ne za mu dinga zagayawa tunjim tunjim muna fita. Har yanzu ina tuna fa kududdufin nan na gidan Alhaji. Alhaji Marigayi. To irin kududdufin gidansa.
Eh, Rabi, akwai son hutu, akwai son hutu Rabi.
Eh.
Akwai son hutu Rabi. Rabi ka zo da bance.
Ya san wuya.
Wannan zancen naka yana kan hanya, akan turba yake mai kyau.
Amma kana ji Ilu? Duk waɗannan abubuwan za su zo ne bayan an raba wannan kuɗin. Kowa nashi ya shiga hannunsa.
Rabi, dama na tuna. Dama ɗazu ka ce za mu yi magana idan mun keɓe. Wace magana ce?
Wala yanda ka san ni ban san me a cikin ƙwaƙwalwarka ba. Me yasa ake baka fahimtar abu sai ai maka dalla dalla? Ita ce dai wannan magana da nake nufi. A raba kuɗi haƙƙin kowa ya shiga hannunsa kamar yadda muka yi a baya. Sannan sai a zo maganar kama gida ko sayan gida ko mota ko waye duk sai a yi daga baya. Kowa nashi yana hannunsa ya san matsalarsa kenan.
Ah, Rabi, baka yarda da ni ba kenan. A baka yarda da ni ba. Wallahi baka yarda da ni ba. Macuci kake kallo na kenan.
Subhanallah. Ilu ba haka nake nufi ba. Su kuɗi da kake ji da gani ko a hannun mahaifinka suke to ba naka ba ne, naku ne ko namu ne. Wannan kalmar ta naku ko namu ita nake so a cire kawai ba na uba. Ya zama cewa kowa haƙƙinsa yana jikinsa, shi ne ba na wani nake nufi ba.
Shikenan. Shikenan. Yanzu ka bari tukuna mu ɗan samu nutsuwa, mu rintsa da kyau. Sai kuma mu duba mu ga, sai in duba in ga ya ya kamata a yi kasafin kuɗin.
Sai mu duba. Kai babu wani shugabanci a nan gurin ba. Da ni da kai ƙwarai sama ce take dukan ta ƙasa, babu wani magana shugabanci. Sai mu duba mu ga me ya kamata mu yi.
Salma, mutanen ki sun ce za su zo ba mu je su ba. Bayan nan kuma mutane sun zo daga garinsu wanda kika nuna min cewa ba ki san su ba, bayan kuma kin san su. To na fuskanci duk abubuwan da suke faruwa. Amma ba abin da zan ce miki a yanzu. Amma magana ta gaskiya ya kamata ki fara tunanin makomarki. Domin ba yarinya kike zama ba. Ko ba haka ba?
Sosai kuwa, ita ma ta sani. Hauwa kawanki yanzu yaran ta biyu. Zara kuma da bakinki kika faɗa min yanzu ta haifi ɗanta na uku. Wannan bai ishe ki izina ba? Ko dan kina saka wannan kayan kike tunanin ke yarinya ce. Ba so muke mu matsa miki ba. So muke ki gane abin da muke gudu ke ma ki guje shi da kanki.
Idan kuma na ga cewar ba ki da niyyar kiyayewar, maganar mu ta baya fa za ta dawo. Ni da kaina zan zaɓa miki.
Insha Allahu Baba, zan yi abin da ya kamata.
To haka nake so na ji. Ka san mutum da kansa yake auna makomarsa da kansa.
Gaskiya ne.
Za ki tashi ki tafi. Ko da yake ni ne ya kamata in tashi in ba ku waje domin zan fita. Ko?
Baba, na rantse da girman Allah zan sa 'yan sanda su kama shi. Yanzu da Alhaji Dangana da Sallau ba kafar su ce ta kai su ba? Na rantse da Allah zan sa zaman tunga ya gagare shi. Sannan in saka kuɗi kuma in saye gidan shi, in mai da gidan nashi filin ƙwallo yara su yi ta wasa a ciki. Sirikin nawa.
To baba, ka je ka same shi ku yi magana. Zan ɗaga mishi ƙafa, amma saboda kai zan ɗaga mishi ƙafa. Idan bai fita idona ba, na rantse da Allah duk abin da ya faru da shi shi ya jawo. Rabi, wai yaya ka ne, me faru?
Kai, Ilu, hankali na yake kwanciya. Kayi nan, kayi nan, kayi nan. Wannan zirga-zirga da kake ta mecece ne? Ga dukiya al'umma a hannunka.
Wannan isan ne gaba ɗaya firgita ni fa.
A'a, to idan Isa ya firgita ka, ita waya ko a zaune kake waya za a ji ka. Amma wannan sintirin da kake yi yayi yawa. Baba da kuke waya da shi, kana zaune in ka masa waya zai ji ka tsaf. So da ka zo a raba wannan kuɗin, kada zuciyata ta fara rawa a kanka.
Rabi, Rabi, wace irin magana kake haka? Baka san yadda nake ji ba ne a cikin raina. Baka san yadda zuciyata take yi ba ne. Na rantse da girman Allah, banda baba ya bani haƙuri ya ce zai je ya same shi su yi magana. Na rantse da Allah idan da kuɗin nan za su ƙare kaf kai.
Wani kuɗin nan zai kare kaf? A Ilu, lamarinka ya fara bani tsoro. Bari ka jinga maka. Maganan nutsuwa ma babu, ba sai mun nutsu ba. Ka zo kawai a yanzu aka saka kuɗin nan, kowa na shiga nansa, kada zuciya ta kwashe ka je ka da mu kame da mu cikin talauci.
Rabi, wani irin magana kake haka? Ana maka maganan aure na rawa, ina neman in rasa saude na, amma kai kana maganar rabon kuɗi?
A dole na yi. Wai me yasa duk lokacin da muka magana rabon kuɗin nan sai ka kawo wani uzuri da zai jinkirta wannan al'amarin ne? Wai menene haka ne? Kafa zuciya ta fara raya mun cewa ka canja fa. Ilu, ka zauna mu raba kuɗin nan yanzu yanzu nan. Tun da rana fa nake maka magana wannan rabon kuɗin fa, sai ka kawo wannan uzuri, ka kawo wannan uzuri. Wai me haka ne? Ni ba hankali na da mu da sai da auna ba. Hankali na ba zai taba kwanciya ban ba wannan kuɗin akai ba.
Ah, Rabi, Rabi, ta tabbata cewa baka damu da rayuwata ba, baka damu da farin ciki na ba, ko da zan rasa aure na kai ba damuwanka ba ne, kai damuwanka kawai a raba kuɗi.
Ilo, idan aka raba kuɗin nan na jinawa a jikina sun tabbata nawa, sai a zo ai magana aurenka menene?
Ba a samun dukiya da zafin nema, ba a zamowa mai kuɗi da zafin nema, ba a samun ɗaukaka da zafin nema.
Haba Alhaji, haba Alhaji, mene haka?
To ai mota koko abu a hankali ka tsallaka titi baka waigawa? Wallahi ban san ka tsaya ba ne.
To yanzu ka gane ko mu tsaya tukuna in kira shi.
Kai ni fa tun da muka zo aka ce an samu wanda ya san inda suke. To fara kai na ga inda suke in san ta hanyar da zan bi in illata su. In yi so can an jimawa saukin ko masallaci muka samu nan cikin rumfan masallaci mu kwanta garin Allah yawa ai ba garinmu ba ne ba buƙata muka zo nema ba ne.
Ni in kwana a masallaci? Ha. Oh my God, I am in trouble wallahi. Ba zan ni ina da class. Wallahi ba zan kwana a cikin masallaci ba. Idan ba za ka iya ɗaukar ras kai ba masu ma turanci ba, ɗawainiya ta nake nufi. Idan ba za ka iya ɗauka ba, ka biya mun kuɗin mota yanzu in koma Tunga. Amma ni wallahi ba zan kwana a masallaci ba Alhaji.
To kuma ni alƙur'ani tun da muka zo garin nan da kai nema kuɗin mota to sai ka haɗa ni da wanda ya san su. In ya so duk abin da zai faru daga baya ya faru. Yanzu mu je ni in a nuna min inda zan gansu mu san ƙulle-ƙullen da za mu sai mu je a nemi abincin in ma otal ɗin kake so sai mu san yadda za a yi.
Yanzu na ji magana, amma abinci na hotel wallahi ba zan taho taho.
Eh, eh.
A Rabi, yanzu dai ga kuɗi nan dai ɗan daloli ne, ɗan ɗari ɗari.
Alhajin Allah.
Gashi nan dami guda uku.
Allahu akbar.
A cikin wannan damin muka cire ƙwaya uku muka canzar, aka sallami 'yan sanda. A ciki kuma muka je gidan abinci muka goge wuya. Yanzu ga abin da ya saura nan.
Gaskiya ne. Ai wannan duk na san da shi. Abin da nake buƙata kawai yanzu in ji an je shine bi ma'ana rabon kuɗi a kasa kowa ya karɓi nashi.
Yawwa, to wannan damin da aka cire ƙwaya uku a ciki, ka riƙe shi ne rabonka.
Eh.
Ka fahimta? Ni kuma idan Allah ya kai mu gobe, ni zan sallami 'yan sanda, sannan zuwa jibi kuma ni zan sallami sallau a cikin kuɗina.
A Ilo, ban gane ba. Dala yin magana da Hausa yadda zan gane. Ka ji ko?
Rabi, Yanzu da Faransanci nake ma magana? Ai da Hausa nake ma magana yadda zaka fahimta. Na gaya maka duk da cewa ni aka ba mu kuɗaɗen nan, amma saboda adalci da karamci irin nawa, na ɗauki dami biyu a ciki, na baka wannan damin da aka zari ƙwaya uku tal a ciki, na baka su duka ka riƙe. Ni kuma na ce maka zan sallami 'yan sanda a ciki, sannan zan biya Sallau kuɗin shi saboda in kankaro mana mutuncin mu a tunga.
Da Allah ilu, da Allah, da Allah ilu dakata. Wai duka duka wai bashin nan nawa ake bin mu? Saboda kawai zaka biya mana bashi shikenan, kawai sai ka ɗauki dami biyu, ni ka ɗauko dami ɗaya ka bani dami ɗaya ma wanda aka raunata. Wai ilu, zaman birni ne ya fara ɓata ka koyaye? Ni na ban fahimce ka ba fa.
Rabi, yanzu duk irin wannan karamcin da na yi ba za ma ka yaba mun ba, sai dai ma ka hantare ni. Kada fa ka manta fa, kuɗin nan ma fa idan aka bi diddigi matan nan fa ni ta nema. Sannan da muka je gidan nan ni ne na rufa mata asiri ba, ba kai ka rufa mata asiri ba, saboda da an biya ta taka da an tona mata asiri, Rabi.
Jakar uban nan. Amma da muka je cewa ta yi ilu gashi ko kuma cewa ta yi gashi kuje?
Kai, wai Rabi, dan Allah dan Annabi yaushe ka koyi zarmiya da rashin godiyan Ubangiji ne?
Ilu, kai kuma yaushe ka koyi sata? Dan sata ce wannan. Kirkiri wannan sata ce.
Shikenan, shikenan. Tunda haka ka ce, maganar rabon kuɗin nan ma a barta. Sai gobe idan Allah ya kai mu ido na ganin ido, sai a yi kasan da za a yi.
Na yadda, amma bisa sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko, ba za a bari sai jibi ba a biya Sallau da 'yan sanda. A gobe za a biya su kuɗin su. Don haka gari na wayewa za a je a canjo kuɗi, a ware kuɗin su, a tura musu, a biya su haƙƙin su. Sharaɗi na biyu kuma shine wannan kuɗin ban yadda su koma cikin aljihunka ba, sai dai su zauna a tsakaninmu. Kana kallon su ina kallon su har bacci ya ɗauke mu, su ma su yi bacci kamar yadda za mu yi bacci. Muna jin kamshin su jin kamshin mu, suna tsakaninmu. Amma wallahi azim ba zan su koma aljihunka ba. Banda haka ni ba zan yadda da wani abu ba. In ka ji da wannan abun shikenan mu tafi salin alim.
Ka kasa haja babu mai sayan ko ɗai ma.
Allah ya kai mu goben, gasu nan.
Amin, a saka su. Wannan gashi sasa tsakiya, wannan wanda aka taba din ya zama a tsakiya, wannan cikakke na gefen ka, ni ma cikakke na gefe na, wanda aka taba yana tsakiya. Wallahi sai dai haka. Kuma ko wuta ba za ka sha ɗakin nan ba za ya bacci. A ka juya can mana hemi fuska kuma fuska juna, kana numfashi na numfashi.
A'a, a'a Rabi, gwamma ina kallon kuɗi na, kuɗi na suna kallo na, ina jin ƙanshin su.
Za ka yi liban baka mayafi?
A'a, kai dai lulluɓan.
A.
Ni ba yana lulluɓa ba, Rabi.
Ba a samun ɗaukaka da zafin.
Ga muryar su nan ma ina ji.
Eh?
Tabbas nan ne gidan nasu domin ga voice ɗin su nan ina ji a ciki.
Haba ɗan boko. Kai muryar tasu ce ta ɗauke maka hankali, ko ku a'a rabon kuɗin da suke yi ne kake ciwa? Haba ɗan boko. Ko ba ka ji ne? Kaga, mutanen nan in ba mun saurin ɗaukan mataki ba, to akwai matsala.
Alhaji, Alhaji, da ruwan ciki ake jin na rijiya.
Eh? Eh.
Abin da ya kamata yanzu mu je mu samu abinci mu cika cikinmu. Da ya so daga baya sai mu san duk matakin da za a ɗauka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mun gode fa mutumina. Mun gode mutumina. Allah ya saka da alkhairi. Tabbas nan ne gidan nasu.
To, masha Allah, alhamdulillah. Yanzu dai ga kwa ƙofar gidansu. Kuma na tabbata ba za su taɓa bari ku tafi ku je ku nemi wani masaukin tunda ziyara kuka kawo musu.
Eh, eh.
Eh, ji. ‘Yan uwanmu ne. Shi ɗayan da ke ciki mai hasken, ai ɗan wajena ne.
Ɗansa ne.
A ƙwarai kuwa, ai ku ga kamanni.
Eh, kaga abin da za a yi, kana ji? An shi wannan.
A'a, Alhaji, Alhaji, ai ba za a yi haka ba, wani sai na karɓi kuɗi kuma.
Kai!
Abokina, ka karɓi wannan kuɗin ka rage saboda dattijon nan yana da ɗan nauyi a jikin shi. Alhaji, karɓa kawai.
A Allah abokina.
Ha, karɓa kawai.
A to lahiya lau.
Eh, wannan ai ba biyan ka ne ba.
Alhaji, ina godiya. Ina godiya.
A je ai nasara.
Na gode, sai da safe.
To shi kenan.
Shikenan, sai da safe.
To shi yawwa, saduwar alheri.
Sai mun yi magana.
Yawwa.
Me faru?
Tashi Allah mu fara harka, a fara hada-hada. Mu tura 'yan sanda da sallau kuɗin su a zo kuma shiga babu rabo.
Ha. Rabi, ba dole sai an ce an canza kuɗin nan ba ne tukuna za a tura musu kuɗin? A'a Rabi, ba haka muka da kai ba, ba haka muka da kai ba Rabi. Ya daga tashin ka kuma za ka ɗauki kuɗi ka canza musu kuɗi. Ba mun yi da kai ba ne, an yi yarjejeniya za a aje kuɗin nan a tsakani sai an tashi tukuna za a je a yi canji a san yadda za a yi. Amma daga tashin ka ka ɗauka ka canza mu kuɗi guri. Kuma fa ka sani fa na riga na san adadin kuɗin nan. Kowane dami takarda 100 ne a ciki. A ɗauko sun ƙirga.
Da Allah, da Allah ilu. Da Allah bana son wasa, kaji ko? Da Allah, da Allah fito da kuɗi, da Allah ni bana son wasa da Allah.
Rabi, ya kace magana wani wasa ne? Kuɗi suna gurinka, da Allah na san suna gurinka.
Wai da kake?
Wai ban gane da gaske nake ba. A da Allah da annabi fito min da kuɗi dan Allah dan a da Allah ba Rabi.
Da Allah, da Allah, da Allah bana son renin wayo, kaji ko?
A Rabi, ba haka muke da kai ba.
Da Allah bana son renin wayo.
Ko dan an ce na ce ba za a raba kuɗi daidai ba shine za ka ɗauki kuɗi ka ɓoye kuma.
Oh, wasan kwaikwayo za ka yi min kenan. Shi sa dama ka ce baka so a tura su sallau da 'yan sanda kuɗin su sai gari ya waye aikata shi da ka dalla dalla mana fito da kuɗi. Dalla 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 fito da kuɗi.
A da Allah fito min da kuɗi. A kada mun ya kada a Rabi fito min da kuɗi.
Dalla mana fito da kuɗi ka ji ko? Dalla mana ba da idan ba dalla ba ka ba nan ka dai ba ta ka da kuɗi ba.
Wallahi sai ka fito min da kuɗi. Idan ba sai ka fito da kuɗin nan ba Allah ya tsine mu.
Ka ji ka ilu.
Wallahi Rabi sai ka fito min da kuɗi na.
Ka ga ilu ka san idan ban ci ina kuɗi suke, ina suke?
Wallahi Rabi wallahi sai ka fito min da kuɗi.
Ni za ka lashe fito da kuɗi?
Wallahi tallahi sai ka fito in waje kuɗi a ina kuɗi suna tsakanin mu kwanta mu kwanta.
Ka ajiye ku ɗauki kuɗin, ka ajiye kuɗi, ka ɗauki kuɗi. Dalla mana fito da mana suka ce kuɗi da
Wallahi sai ka fito min da kuɗi Rabi. Kuma na haba da Allah. Wanga masifa da mitai kama. Haba ni ba da tsawafi ba sai kaiwa nake ina kawowa wai ina neman network. Wallahi ba ni sake wahal da kaina wajen sayan wata data, gwamma in rinka sayi kamar wadda nika saya tun farko.
Ka dinga haƙuri. Ni ma gashi ina gwada tawa datar. In ta yi sai in buɗe maka hotspot.
Kin ga
Kwantar da hankalinka. Ai in dai maganar data ce, to na zo maka da mafita.
Allah ma hawo.
Kwarai kuwa, shiga cikin Play Store ɗin wayarka. Amarya, shiga cikin App Store ɗin wayarki. Ku yi downloading ɗin manhajar Data Cheapest.
Data cheapest. Ma tabbas na samu biyan buƙata da ka gabatar min da Data Cheapest.
Sama. Data Cheapest wata manhaja ce da take da sauƙi da ƙarfi, sannan ga sauƙin farashi. Za ku iya sayan MTN data 1 gig akan ₦200 kacal, sannan za ku iya biyan kuɗin jarabawar WAEC, NECO, NABTEB da JAMB da kuma wani irin bill da TV subscription. Data Cheapest.
Biyan buƙata nan take.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan. Yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako haɗama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Ɗauri ba ta halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala kuma tibi a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu. Amma ciki sai sun kasa da zafin nema. Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema. Ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samu waninka bai samu ma. Muddin in ka haɗa da ci da zafin nema. Wayo in yayi yawa yakan zamanto wauta. Bayan wayon ƙarshe za ka dawo ɓuya. Ka kasa haja babu mai sayan ko ɗai ma. Allah ba mu tsari da mu da zafin nema. Ina ji bature can garinmu ya yi turanci. Don't work hard, work smart ai shi